To, Allah ya bashi lafiya. Dan ina ga hauka ce ta kama shi. Shi yasa yake ganin soyayya ta da Mahmud ganganci ne. Kaga malam, dakata dan Allah, bana son daga yau ka sake zuwa kusa da ni ko ka zo ka kawo min wani maganan wani. Dan Allah dan Annabi bana so. Kuma ina son in gaya maka, ka gaya masa ya daina bibiyar rayuwata, ya fita a harkata, ana dole ne?
Saboda me kika ce haka, Samira?
Saboda me ba zan faɗa ba, na faɗa, isar da sako nake buƙata ka je ka yi.
Me yasa kika faɗi wannan saƙon kika ce a gaya masa?
Ka ji ni. Ina so ka saurare ni. Wannan saƙon na faɗa ne saboda ba na son sa. Ba na son mai son sa, ba na son mai ƙaunar sa, ba na son ganin sa a duniyar nan gabaki ɗaya. Mutum ɗaya nake son gani, Mahmud.
Gaskiya Samira, baki masa adalci ba. Domin Saifullahi yana tsananin son ki a rayuwa, har mafarkin ki yake idan yana bacci. Idan kika yi masa haka, zaki iya jefa rayuwarsa cikin wani yanayi daban.
Kaga malam, dakata. Zuwan kanka ne ko kuma turo ka akai? Iye? To ina so in gaya maka. Adalci da kake faɗa wai adalci, shi kanshi bai san meye adalcin ba. Ka gane ko? Duk rayuwar da zaka yi, in zaka yi aure ko zaka so mutum, ka so mutum nutsatse wanda ya san ciwon kansa, ya san me yake yi. To shi kanshi bai san ma me yake a makarantar nan ba. Duk wacce za ta yi aure tana so ta auri mutum ne na gari saboda ta sama wa 'ya'yanta uba na gari. Ka gane ko? Don haka ka je ka gaya masa bana son sa, bana ƙaunar sa, akwai wanda nake so kuma Mahmud ne, ba wani ba.
To ki sani, kamar yadda na gaya miki a baya, Saifullahi yana iya aikata duk abin da ya ga dama akan abin da yake so. Musamman ke da kika canza rayuwarsa, wallahi zai iya aikata komai akan wannan Mahmud ɗin da kike ikirarin kina so, na rantse da Allah.
Kai malam mu dakata. Turo ka yayi ne ko kuma zuwan kanka ne? Ye?
Turo ne yayi.
To ka ishe ni, don haka tashi ka bani guri. Ina son in sha iska.
An gama. Zan gaya masa duk abin da kika faɗa.
Aikin banza, aikin wani.
Ina gani haƙura da Samira, Saifullahi, shine abin da ya fi zama alkhairi.
Me yasa kai wannan tunanin? Ba zan iya rabuwa da Samira ba. Ina son ta. Irin son da nake mata ya wuce duk yadda mutum yake tunani.
Saifullahi, Samira ta yi tsayuwar gwamen jaki domin ta tabbatar min da cewa ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka.
Kai ma haka ta gaya maka kenan?
Haka ta gaya min.
Ka gani ko ba zan iya rabuwa da ita ba. Saboda rabuwa da Samira tamkar tsayawar numfashi na ne. Kai ni da son samu ne idan na mutu a tona min kabari na kusa da nata.
Wai to Saifullahi, wane irin so kake wa Samira haka?
Ba ni da amsan wannan tambayar taka.
Samira, yanzu wani tunani kike a ranki?
Babu. Sai dai fatan Samira ya kasance tunanin da take a zuciyanta su zamo tagwaye da naka tunanin.
Samira kenan, zaɓin raina, uwar 'ya'yana.
Tunanin Samira kenan da burinta, ita ma haka ya kasance a rayuwarta.
Kin san me? Ganin jikinki yayi sanyi, sai na yi tunanin ko cika baki da barazanar Saifullahi yake yi. Ita ce ta sa ki kika tsorata.
Wallahi ni ban taɓa kallon su ba ma a gabata, ballantana su zame min barazana ko hargagi a rayuwata.
Albishirinki.
Goro, kuma goron ma na shagamu.
Mun yi waya da Hajiya, ta ce in gaishe mata da yarta.
Yanzu dan Allah kai ko kunya baka ji? Kake magana na da ita?
Tabɗi can. Kin taɓa gani mutum ya ɓoye abin da yake so a zuciyarsa? Ai ba zai yiwu ba.
Allah sarki Saifullahi. Yau ita ce rana ta ƙarshe da zaka kuma haɗuwa da Samira a cikin makarantar nan, domin suna gama jarabawarsu za ta fita.
Wannan ba zai hana ni ganin ta ba. Kuma ina mai tabbatar maka ai ko da ta bar makarantar nan, ka manta cewa Samira 'yar garin nan ce?
Haka ne, 'yar Kano ce. To amma ta ya har za ka iya gano gidansu kuma har a gidansu a bata ta saurare ka?
To ai wannan shi yafi sauƙi ai. Saboda in dai na so ganin ta dole kawai zan ganta kawai. Kuma zan tabbatar maka da wannan magana da nake faɗa maka bayan mun bar makaranta.
Allah ya taimaka, Allah ya sauwaƙa.
Amin amin.
Makaranta, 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 makaranta.
To amma kai me yasa ka zaɓi mu haɗu a nan baka mu haɗu a gida ba?
Samira, Ina so in tambaye ki kuma ina so ki bani amsa.
To ai ina ganin haɗuwa a gida zai fi sirri duk maganin da za mu yi da a waje ko?
Me yasa jiya da muke waya da ke da daddare na ji muryarki ta canza ba yadda saba jinta ba?
Wallahi ba wani abu ba ne. Wannan dai mutumin ne masifaffen nan, ya kira, ya kira, ya kira, na ki ɗagawa kuma ya ki daina kira.
Na ga abubuwan da Saifullahi yake yi sake ci gaba suke yi. Amma ya kamata in kawo ƙarshen wannan abubuwan da yake yi.
Gaskiya ya kamata mu yi sauri mu yi wa tokar hanci. Saboda in muka kyara Saifullahi gani zai dinga yi kamar tsoron sa muke ji.
To gaskiya ina tunanin daga yau, Samira, daga yau zan kawo ƙarshen wannan abin da Saifullahi yake yi.
Ni ina ganin zan yi wa Abba magana. Gaskiya yi wa tukar hanci. Saboda Saifullahi zai iya aikata abin da ya ce zai aikata. Abin ya ishe ni kuma ni ban san wani abu ya same ka.
A'a Samira, ba sai kin yi wa Abba magana ba. Ni na gaya miki ki bari ni da kaina zan kawo ƙarshen wannan abin da yake faruwa. Kada ki gaya wa Abba dan Allah. Ni ɗauka ne ma cewa ni na miki laifi shi yasa na zaɓi mu zo nan mu zo mu zauna. In ya so sai in ga ya ake ciki. Ashe ba ni ba ne.
Wallahi ba abin da ka mani, ni me za ka mun? Ba abin da ka mani. Kuka zauna mai hira da Allah mana, ina za ka?
To.
Wata sabon gani. Zainab Rabi'u, dama kina garin nan ba ziyara ba zumunci?
Ku yi haƙuri ku yafe mun dan Allah, na san ban kyauta ba wallahi. Kin ga wallahi result ina ma na zo na karɓa, yanzu ma zan fita.
To wallahi ni ma yanzu haka result ina zan je in karɓa. Ai ba da musulunci ba wallahi tallahi. Da ba zan miki magana ba. Kin san da mutuniya ce? Wallahi da sai kun ɗebo ta da ita.
Haka ne Surayya Aminu, ya gida ya su Umma da kuma ita Samira?
Wallahi suna nan lafiya.
Yayi kyau, haka ake so. Kin samu labarin Rahinatu ta yi aure?
Ki ƙyale ni da ita kawai. Ina nan ina shirya mata rashin mutunci. Zan je in same ta har gida.
Ya mutumin Samira Saifullahi, yana nan yana bibiyan ta ko kuma ya daina?
Wallahi in gaya miki har yanzu yana nan yana bibiyanta. Kin san ba wai son shi take yi ba.
Tun da haka ne sai a sanar wa hukuma a hana shi bibiyan rayuwarta.
Insha Allahu ma za a ɗau mataki don sai an sanarwa da hukuma sun ɗauki mataki a kan shi. Da Allah ɗan ba nan mun. Bari ma in sami ki. Ko shi kenan, bari in shiga daga ciki sai an jima.
Lafiya ƙalau Umma.
Samira. Yaya na ji muryarki haka?
Umma, babu abin da yake damuna.
To wai tsaya in tambaye ki. Me za ki ɓoye mini? Ni fa mahaifiyarki ce. Akwai wani abin da za ki ɓoye mini? Duk abin da yake damun ki ai ni za ki gaya wa ko? Amma alaikum salam. Eh, babanki ne.
Wasu Samira kike magana?
Ya ɗan da riƙe wayan. Samira ce kaga na kirawo ta. Amma kuma sai na ji muryar ci wani iri.
Hello Samira. Wai me ke faruwa ne haka?
Abba, lafiya na ƙalau.
To gashi muryarki ta nuna? Kin ga look Samira. Wannan mahaifinki ce, ni kuma mahaifinki. Bai kamata kina ɓoye mana wasu al'amuranki ba.
Wallahi Abba, wai ƙanin wata Allah ya mishi rasuwa. Shine aka gaya mana kawai jikina yayi sanyi.
To shikenan.
Amin ya Allah Abba. Na gode. To zan kira. To Abba.
Hello Alhaji Buba. Okay? To shikenan sai na ji ka. To bye.
Wuya na ga kamar fuskarka ta sauya ne. Ko dai wani abu na damun gani?
Samira kenan, ba haka ba ne. Kawai na fi son ga lokaci yayi ne da za a yi bikinmu.
To ai ni ma kamar yadda ka matsu, haka ni ma na matsu. To amma in ka duba ka ga lokaci ya riga ya zo, kwana 22 ne fa kaɗai ya rage.
Yanzu dai me ke so a kawo miki? Drinks ke so ko abinci ko kuma nama zalla?
Gaskiya ni da ka bi tatawa, da gida muka je na dafa maka abinci. Ka ci mai daɗi saboda nan kar su ɓata mana lokaci.
Kinga ki kwantar da hankalinki. Bari sa a kawo mana ko da dai ɗan drinks ne haka mu sha.
Ni dai da ka daure mun tafi saboda ni kwata-kwata zaman nan ɗin ne ma hankali na bai kwanta ba. Ji nake kamar wani abu zai faru.
Da gaske?
Ni dai kawai haka nake ji wallahi, ban san me zai faru ba.
Hello Umar, kana ina? Albishirinka, ka taya ni murna. Mun haɗu da Surayya. Yanzu haka maganar da nake ma muna tashi daga inda muke, babu inda za mu tsaya sai gidan su Samira. Wallahi ina gaya ma. Ai ka taya ni murna. Duk yadda aka yi za ka ji. Aha. To. Ah, ani ba ɗaya ma na ji komai ya fita mun akai. Allah Allah nake ko mu tafi in je in ganta.
To shikenan. Ba damuwa, za mu iya zuwa. To shikenan, za mu iya zuwa ai.
To ki ɗan ɗauki wannan ɗin mana. Ki ɗan ɗauki wannan ɗin ko a cikin mota ai sai ki sha ko? Hello Umar, ya bayanin nan an yi wani abu akai kuwa? Yawwa, ba ni isha da Allah. Yawwa, Umar, ka zo da labari mai kyau wallahi. Labarin da na daɗe ina so in ji irin. Bari in fasa area.
Dai na ganki a haka, ko ciwon kan ne ya motsa ne?
Wallahi ba shi ba ne.
Ya za ki ce haka? Bacin gashi yanayin ki duk ya nuna haka.
Haka ne. Abban Samira, lamarin yarinyar nan da yaron nan ne yake ci min tuwo a ƙwarya. Ya ƙi barin yarinyar nan ta yi walwala cikin 'yan uwanta 'yan mata. Ni dai gaskiya abin da nake so da kai, ka je ka kai report police station.
Gaskiya ne. Ni kaina na lura da haka. Kuma ita ma kanta Samira abin ya dame ta.
To duk dai da aka ce dai wai ɗan masu hannu da shuni ne. To amma duk da haka, dan Allah dan Annabi, ka san abin da za ka yi akan wannan abu.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan san me ya kamata a yi a kai. Ko? Yawwa.
Haba, har na ji daɗi. A kawo maka abinci?
Kin gama ne?
Wai kai, har yanzu ba za ka bar nan gurin ba? Duk irin cin mutuncin da aka maka?
Ba inda za ni, ina nan a nan, dole sai na ganta. Kawai ta fito in ganta sai in tafi.
To shi kenan. Tunda ba za ka bar nan gurin ba, ka tsaya yanzu. Ka ji ba?
So kamar cuta wani sa'in tamkar ƙaunar kwana. Da ya kama ka kai gwanda ka kwana a zafin rana. Asalin zance san gaskiya ne miki ga marfana. Ki aminta da ni.
Shi ne wannan?
Yallaɓai, shi ne wannan.
To za mu je da kai police station. Abin da ka aikata wannan, kai ma za mu je da kai ka girbi abin da ka aikata mata.